Inda aka gudanar da gagarumin ɗaurin auren Honorable Yahaya Muhammad Tambura a garin Gusau, wanda tsohon ministan sadarwa Honorable Alsheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya zama waliyinsa a wurin wannan gagarumin ɗaurin aure wanda ya gudana a masallacin Umar bin Abdulaziz da ke Albarkawa a garin Gusau a jiya Juma'a. Yanzu bari mu shiga cikin masallacin mu ga yadda aka yi sigar ɗaurin auren da ma yadda aka ɗaura auren da ma nasihar da Sheikh Isa Ibrahim Pantami ya gabatar ga ma'auratan, kasancewar an yi ɗaurin aure har guda tara a wannan masallaci. Da fatar za a yi kallo lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Wannan sai ka ɗan rage shiga kaɗan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Ministan sadarwa na ƙasa, Malam Profesa
أما بعد. Ni wakili ne na Muhammad Yahaya.
Profesa Ali Isa Pantami.
Bisa ga neman auren mai sunan mahaifiyata, Allah ya mata rahama, Amina Garba Muhammad. Na farko shi Muhammad Yahaya mutum ne mai lafiya na addini da kuma lafiya na jiki, sannan matashi ne mai tarbiyya. Na wakilce shi bisa ga neman auren Amina Garba Muhammad a kan sadaki ₦200,000 wanda an riga an bayar. Ina aiki da wannan dama ina nema wa Muhammad Yahaya auren Amina Garba Muhammad daga wajen waliyinta bisa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Domin nema ma shi Muhammad Tambura auren wannan yarinya. Kuma kamar yadda kuke gani, Profesa Isa Pantami ya riga ya samu kasancewar shi tsohon darakta janar ya san yana ɗaya daga cikin shi Profesa Isa Pantami ko a wancan lokaci. Yanzu haka ga shi ma ana ci gaba da gudanar da wannan ɗaurin aure a daidai wannan lokaci.
أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد أمرني على ساني هليل على كان من في ولايته دكتور نورتو لولي هليل مع عبد الرشيد بن علو على أصل صداقه والمفروض 200,000 ليرة. اشهدوا أيها المسلمون، زوجته إياها وأنكحته إياها على فرائض الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Sai ɗaura aure na uku, 'yan uwa musulmi, a gurguje, bayan siga na uku. Zainab Abubakar da Sa'idu Muhammad Bello, a yi siga. Subhanallah. Wallahi ma nuridu an nu'akhkhira an-nas. Ku yi siga na wurin malam. Ina waliyu? Ina Abubakar Ahmad? Yau wato to ku yi siga ɗin, ku yi siga ɗin a gurguje.
Musulunci kuma masani kan ƙabli da ba'adi na boko. Ɗaure-ɗauren da mu dai kai tsaye muna kawo muku wannan rahoto a wannan masallaci, inda shi kwamitin na Darakta General suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ɗaurin aure kai tsaye daga wannan gari na Gusau, inda ake ci gaba da wannan ɗaurin aure na gidan Darakta General.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل Fa'ilun bikum, me kuke zaton zan aikata da ku ne, mutanen Makka da kuka cutar da ni? Yanzu na yi nasara. Suka ce akhun karim wa ibn akhin karim, kai dan uwa ne mai daraja, dan dan uwa ne mai daraja. Fiyayyen halitta ya ce idhabu fa antum tulaqa, ku je ku dukkanin ku an yafe muku. Fiyayyen halitta ya yafe muku. Shi yasa zaman aure, shugabanci ne na sarauta, na malinta, na siyasa, dole sai da taushin hali da kuma tausayin wanda suke ƙarƙashin ka a kowane hali. Wannan shi ne zai sa a yi nasara a duniya, kuma wallahi shi zai sa a yi nasara a lahira. Amma kaushin hali a shugabancin iyalai a gida, a masallaci, a sarauta, a malinta, a shugabancin siyasa, a shugabancin soja, a shugabancin kasuwa, a shugabancin makaranta, in akwai kaushin hali ba a yin nasara. Ana nasara ne da taushin hali. Abu Sufyan ya je gida ya ɓuya. Fiyayyen halitta aka ce me za ka faɗa akan Abu Sufyan? Ya ce kullu man dakhala dar Abi Sufyan fa huwa amin. Dukkan wanda ma ya shiga cikin gidan Abu Sufyan, da ikon Allah ya aminta, ba za mu taɓa shi ba. Yanzu Abu Sufyan ba maganar a azabtar da shi ba ne. Wanda ya shiga gidansa ma, ko da iya da laifi, ya nemi gidan ya zama mafaka, to an ba shi mafaka. Me ke bayyana wannan? Taushin hali na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka mafiya yawan annabawan Allah aka siffanta su a Qur'ani, ba ga mutane ba, in suna shugabanci har